Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Wasu Matan, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda yanayin unguwar na nuni da cewa ko'ina zancen ake. Ganin mutane gungu-gungu abun ba abun mamaki ba ne. Da yake yanzu tsegumi da gulma ya tashi daga kan mata ya koma kan maza. Ga shi ko'ina a unguwar ya ɗauka, ba inda bikin Agla bai kutsa ba. Inda wasu mazan suke jin ba daɗi rasa wannan kyakkyawar yarinyar da suka yi, amma kuma suna taya wanda ya same ta murna, wasu kuma suna baƙin ciki. Da ƙyar suka shiga gidan su Aliya, yayin da Amina ta yi gun Anty Amra ta tsaya ta kasa magana. Ba wai mafarki ba ne wannan abun, zahiri ne, tabbas an fasa auren Aglarsu. Ta ya ma za su iya tunkarar ta da wannan maganar? Gaskiya ba za su iya ba, wannan maganar daga bakin manya ya kamata Aliya ta ji ta. Dole su koma domin gudun ɓacin rana, kar a samu fawa wani ya je ya fasa ƙwai ta yanda bai kamata ba. Kasa shiga gidan suka yi suna tunani da wane ido za su kalle ta, da wace fuskar ce za su yi murmushi da dariya cikin ƙawayensu alhalin sun san abin da ya faru. Yaya za su yi da baƙin da suka gayyata? La haula wala quwwata illa billah. Wannan ita ake kira da baƙar rana. Duk wani surutun Rahama da iya yi sai ta yi laƙwas kamar soyayyiyar kaza. Wani yanayi na sanyi da kasala Amina ke hangowa a idanun Aliya in ta kalle ta. Yayin da tausayinta ke ƙara daɗuwa a zuciyarsu, yanda ba za ka iya hana iska kaɗawa ba kuma ba za ka daina shaƙar numfashi ba. Haka magana take, ba za ka hana ɓullowarta ba. Magana kamar iska take, ko su Maryam, Amina kasa sanarwa suka yi. Amma kuma sai ga shi sannu-sannu zancen ya wanzu a tsakaninsu ta hanyar waya da intanet, waɗanda ba su zo ba suke tambayar waɗanda suka zo, amma kowa ya kama baki ne bai ce wani abun ba, sai chat da masu manyan waya suka maida wa hankali. Asma'u ta yi kuka, ta yi kuka mara adadi, zuciyarta zafi take. Tabbas ta san cewa ta ƙara rasa Kabir a karo na biyu. Ya zama ango kuma mijin wata ba ita ba. Me yasa Kebi ya kasa tunawa da ita har yanzu? Me yasa ya manta irin son da take masa? Me yasa ya manta ta a zuciya da ruhinsa? A koda yaushe tana saka ran cewa Kabir ɗinta zai dawo gare ta. Ta kasa ba wa kowa dama, ta kasa ba wa kowa gurbinsa. Ta killace soyayyarta da zuciyarta domin shi, ita ɗin mallakinsa ce. Ma'unsa ce, amma ya kasa tuna hakan. Ta kwana tana sallah tana kai wa Allah kukanta, Allah ya rage mata son Kabir, ya mata zaɓi na alkhairi, domin ta haƙura da Kabir, ba za ta iya zama kishiyar Agla ba. Dole ne yau ta datse wannan kurman soyayyar. Let her end this relationship. Every time ita ke azabtuwa a kowane lokaci. Zuciyarta ce ke wahaltuwa, a tunaninta ba za ta iya rayuwa ba soyayyar Kabir ba, amma scientists sun ce ba abin da ba zai yiwu ba sai in ba a gwada shi ba. She will try her best ta cire shi a zuciyarta da rayuwarta. She suffer a lot, wannan kukan da take a kan shi ya kamata ya zama ƙarshe. That's her final decision for her life. She will try a lot to move forward. Share hawayenta tai tana tunanin cewa yanzu ya kamata a ce abbanta ya dawo daga ɗaurin auren. Time ya tafi amma bata ji kukan motar shi ba. Wanka ta shiga tai ta saka riga da zani na atamfa, ta yi kyau sosai. Masha Allah, fuskar da sai ƙyalli take, Allah ya yi ta mai son yawan gyaran jiki. Simple makeup ta yi, zuciyarta ba daɗi ta yi falon mominta. Idanuwanta sun yi ja alamun kukan da ta yi. Za ta kaɗa ƙafarta kunnuwanta suka jiye mata abin da ya saka kunnuwanta yin dam na wani lokaci. Yayin da abbanta ya ci gaba da ba mominta labarin abin da ya wakana gun ɗaurin auren. Me ya sa Kabir ya aikata haka? Me ya sa zai karya zuciyar Agla kamar yadda ya karya tata? Anya Maryama na da imani kuwa? Wane hali Kebi yake a asibiti? Kafin ƙwaƙwalwarta ta koma normal, sallamar da take yi ne ta maƙale a maƙoshinta. Manyan idanuwanta suka firfito yayin da kunnuwanta suka daina ji. Ganinta ya ɓace ɓat. Ta yi ƙasa tana ƙwalla ƙara sakamakon abin da kunnuwanta suka jiye mata. Da sauri Abba ya yi kanta yana kiran sunanta da ya san za ta zo. Da ya san za ta zo da bai bayyana wannan sirrin ba, amma kash, ƙaddara ta riga fata. Ya fasa ƙwan da ba yanzu ya kamata ya fasa shi ba.
Bai dace ta ji wannan maganar a wannan yanayin da ake ciki ba. Ita kuwa mominta ta sandare a zaune. Hajiya Hauwa ce ta fara magana bayan ta karɓi mic a hannun DJ. Tana yi wa duk waɗanda suka halarta godiya, sannan ta ɗaura da cewa, na san cewa kan mutane da yawa a wannan gurin a ƙulle yake, yayin da kwanyarsu ke yi musu tunaninnika barkatai game da wannan shagalin. To ina so kowa ya buɗe kunnuwansa ya saurara cikin basira, domin wannan shagalin na shirya shi ne ba domin komai ba face yau ne 'yar leleta wato Maryama ke murnar zagayowar ranar haihuwarta, sannan kuma a irin wannan ranar ce ta fara haɗuwa da sahibin ranta. Tafi aka saka, wasu suka saka kuwwa ana taya Maryama murnar zagayowar ranar haihuwa. Hajiya Hauwa ta ci gaba da faɗin, aƙalla kowa da ke wannan gurin ya sani ko na ce ya san wace ce Hajiya Hauwa. Sannan kuma ya san mene ne matsayin Maryama a guna. Ta ja numfashi sannan ta ci gaba da magana a ɗan zafafe. Maryama fa ‘yata ce ba ‘yar riƙo ba, ni ce na tsuguna na haife ta. Sannan ku yi tunanin zan bari a yo mata kishiya? Wallahi wannan ƙarya ne. Ba namijin da ya isa ya yi wa ‘yata kishiya. Ba a samu cikinsa ba balle a haifo shi. Muddin ina raye a doron duniya, to wallahi ‘yata Maryama ta fi ƙarfin kishiya. Kururuwa wurin ya ƙara kaurewa da shi tare da tafi har da sowa. Wata cikin ƙawayen Hajiya Hauwa da ta kasance tana kishinta, ta ce batun auren fa da aka ɗaura yau. Wata arniyar dariya Umman Maryama ta kwashe da ita har sai da gurin ya tsit ana kallon ta, sannan ta ce wane auren kike magana Balki? Wa aka ɗaura wa aure yau? Oh, na manta baƙi. Da ko na ce dukkaninku ba ku da labarin cewa angon ya fasa auren. Ke ban da abinki waye ya isa ya ja da Hajiya Hauwa? Ko ‘ya'yan wasu ban bari aka yi wa kishiya ba ballantana tawa ‘yar. Ni na tsani kishiya kuma na tsani namijin da ke yi wa matarsa kishiya. Yanzu ma dai tafin aka sa yayin da wasu ke cewa sai da ke hajiyarmu suna sowa. Zuciyar Hajiya Bilkisu ta yi baƙi ƙirin. Allah shi ne shaida, har niyyar azumi 3 ta yi na alwashi idan har wannan auren ya ɗauru, amma kash, ko a yanzun Hauwa ce ta yi nasara ta hanyar daƙile wannan auren. A duniya ba abin da take buƙata face ganin Hajiya Hauwa ta girbi ayyukan da ta shuka. Tana son ganin ranar da jiji da kan Hajiya Hauwa zai ƙare, ta wulaƙanta sannan kuma a yi wa ita ko ‘yarta kishiya, ta ga ƙarshen taƙama. Oda Hajiya Hauwa ta ba da sai ga shi an fito da ƙatoton kek wanda dama sun tanade shi domin wannan shagalin. Casu aka ci gaba da yi musamman yanzu da ƙawayenta suka tabbatar da cewa ba a yi mata kishiya ba. ‘Yan gulma kuwa da guda-guda suka ware abinsu. Wasu dama shi ne abin da ya kawo su ji. Suna nan har isha'i DJ babu tashi batun a je a yi sallah. Familin Kabir. Ajiyar zuciya Umma ta sauke yayin da ta yi tozali da mijinta uban 'ya'yanta lokacin da ya dawo gidan bayan shuɗewar wasu awanni. Ba za ta ce ga yanayin da yake ciki ba, amma yanayin da ta gan shi ba ta tsammaci ganin shi a hakan ba, duk da cewa da akwai baƙi. Amma kuma hakan ta daure ta bi shi zuwa ɗakin shi domin ta san a yanzun zuciyarsa na cikin ƙuncin abin da ɗansa Muhammad ya aikata. Amma kuma fushin mahaifa ga 'ya'yansu masifa ce, don haka bayan ta yi sallama ta buɗe baki ta fara ba shi haƙuri. Ya dakatar da ita cikin muryar da ke nuna ɗaci cikin maganarsa ya ce, dakata Aisha, kar ki wahalar da yawun bakinki ki ɓata wa kanki lokaci. Cikin taushin murya ta ce, ba haka ba ne Abban Muhammad, na san cewa abin da Muhammad Kabir ya aikata bai dace ba, bai kamata ya yi jayayya da kai ba, amma wallahi na san cewa ba a hayyacinsa yake ba. Muhammad ba zai aikata hakan ba da gangan. A koda yaushe idan ya aikata kuskure sai ku ce ba a hayyacinsa yake ba. Wancan lokacin na masa uzuri tare da danne fushina, amma kuma da me za a kira wannan abin da ya aikata a yau? Su ma iyayen yarinyar me za ki gaya musu, ko ko su ma ce musu za ki yi ba a hayyacinsa yake ba? Shafar aljanu ke gare shi ko kuma shaye-shaye ne ya fara? Subhanallah. Ummu ta ce ƙwalla na cika idanuwanta, Allahumma ajirni fi musibati. Wace irin magana ce Sa'id? Ko me Muhammad ya aikata fa shi ɗin ɗanmu ne, jininmu. Idan rai ya ɓaci hankali baya gushewa. Ta ƙarasa hawaye na zuba a fuskarta. Ki sani da hankalina ya gushe, da tuni na tsine masa. Wai har ni zai kunyatar a gaban jama'a, a gaban iyayen wacce za a ɗaura aure da ita?
Ni zai gaya wa cewa in na kuskura na ɗaura masa aure da wannan yarinyar, wallahi a take a nan zai sake ta a gabana. Wai ni ɗan da na haifa. Ya ƙarasa yana nuna kanshi da yatsansa. Suman wucin gadi Ummu ta yi yayin da ta ci gaba da nanata la haula wala quwwata illa billah. Da ƙyar ta iya fusgarta a bakinta tana cewa tsinuwa fa. Tana dafe ƙirjinta da ke mata zafi. Ki sani ni ne na haife sa, ba shi ne ya haife ni ba, don haka na yanke hukuncin da na ga dama a kansa. Ruwansa ne ya yi biyayya ga umarnina, idan kuma ba haka ba wallahi tallahi ransa ne zai yi mugun ɓaci. Zubewa Ummu ta yi bisa kujera, hawaye na kwaranya a kan fuskarta. Wannan wace irin jarabawa ce? Ya Ubangiji, ka ba mu ikon cinye wannan jarabawar. Allah ka ba wannan bawa naka lafiya, ka kare shi ga dukkan wani sharri. Share hawayen fuskarta ta yi, sannan ta fito ta yi gun famfo da ta ɗauraye fuskarta ta yi cikin ɗaki wurin da ‘yan uwanta suke. Inna Dije da ke leƙowa ta taka ta koma tana dariya, duk da cewa bata ji zantukan da suka wakana tsakaninsu ba. Amma alamu da kuma fuskar Ummu sun nuna hakan. Zuciyarta fes tana tunanin cewa asirin da ta yi musu ne ya fara aiki, suka fara faɗa da juna. Aliya ko kaɗan ba za ka ce ga yanayin Agla yake ba a lokacin da Abban Ramlat mijin Mama Yalwa, sai Yaya Umar da Dada, Mama Yalwa, Mama Karima, Inna Saude, sai kuma Asabe ƙanwar mamar Inna Saude suke sanar da ita abin da ya faru a wurin ɗaurin aure. Nasiha kowannensu ya mata tare da ba ta haƙuri, haka rayuwar ta gada, kowane bawa da irin tashi ƙaddarar, kuma ba wanda ya isa ya guje wa ƙaddararsa. So da dama mukan so abu ya kasance ba alkhairi ba ne a gare mu, haƙuri shi ne maganin kowace damuwa. Kamar yadda Abbanta ya kasa ce mata komai, hakan take a gurin Inna Saude, ta yi shiru bakinta idanu kuma tunda ta dawo daga asibitin take haka, ba ta cewa kowa ƙala. Har suka kammala kowa ya tashi domin yin sallar magariba, sun rasa gane kan Aliya. Cikin nutsuwa ta miƙe ita ma ta fita, su Amina ta riska suna tsumayen fitowar tata. Tun ƙarfe 4:30 aka shiga wannan meeting ɗin, amma shiru, kowanne hankalin shi ba a kwance yake ba. Yana tunanin yadda Aliya za ta ɗauki wannan lamari. Kamar yadda na cikin suka gaza fuskantar halin da take ciki, hakan kuwa ya kasance ga mutanen da ke zaune a wajen. Mamaki sosai ya kama su, a tunaninsu ko ba ta yi kururuwa ba ya kamata a ce ta yi kuka sosai. Wannan asarar da ta yi na rasa zuƙeƙen saurayi mai abin hannun shi. A tunaninsu ma za ta faɗi ne kamar yadda Inna Saude ta yi, amma suka ga saɓanin hakan. Musamman ma Inna Laure da ta kasa ta tsare, ga shi duk ta bi matan unguwa tana sanar da su yadda labari ya wakana. Har da sharri take ƙarawa da shi. Gidan kamar za a kai amarya, maimakon mutane su watse a'a, domin gulma sai ƙaruwa suke yi. Gidan Inna Laure suka koma domin gidan nasu sai damun Agla suke da kallo, abin da ta tsana a duniya kenan. Ko ita kanta ba za ta ce ga halin da take ciki ba, ba za ta ce ga yanayin da take jin zuciyarta ba, bare fuskarta ta nuna hakan. A lokacin da take tunanin an ɗaura mata aure, gani take kamar almara, wai kuma a yanzun an fasa auren nata. Abu ɗaya ya tsaya a ranta da zuciyarta shi ne mene ne dalilin hakan? Amsar da ta kasa samowa ba tare da ta faɗa wa wani ba. Tana tuhumar kanta me yasa lokacin da wannan mummunan labarin ya riske ta ta ji kamar an ‘yantar da zuciyarta ne. Ta nemi faɗuwar da gabanta ke yi ta rasa. Ko mene ne dalilin hakan Allah shi ne masani, amma ba ƙaramin duka maganar ta yi mata ba, wanda ta rasa da sunan da za ta kira halin da take ciki da shi. Alwala suka yi tare da yin sallah, abinci ma da aka kawo tsakura kawai suka yi, amma ita kasa ci ta yi, dama kuma duk yau ba ta ci komai ba saboda fargabar da za ta rabu da ahalinta. Kallon su Amina take tana tunanin cewa kenan sun san da wannan maganar suka ƙi sanar mata. To idan sun sani, me yasa suka kasa sanar da ita? Kenan kowa ya san da wannan maganar? Shi yasa kowa ke binta da kallon tausayi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta so ta kwana tare da Dada ko Abbanta domin ta ji sanyi a zuciyarta, amma babu dama. A nan gidan suka kwana ita da su Rahama, yayin da sauran abokansu suka koma gida. Zuciyarsu cike da tausayin Aliya. Haka ne ko a cikin gidan, domin da a ce so samu ne Agla ta kwana a tare da su domin su ga halin da take ciki. Yanayin shirunta yana tsorata su, amma suka bar ta a cikin ƙawayenta. Suna ganin cewa sai ta fi sakewa. Kwana ne aka yi zuciyoyi ba daɗi duka gidan su amarya da gidan su angon, yayin da Maryama da mabiyanta duk suka kwana cikin farin ciki da kwanciyar hankali wanda ta daɗe ba ta yi irin shi ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata.
Ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.